بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا 19 ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1448, wanda ya daidai da 3 a watan 8 shekara 2026 miladiya. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, Matanin Risala, na babban malami Abu Abdullah Muhammad bin Abu Abdullah, na'am, Muhammad bin Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyu a wannan littafi. Mun yi bayani a darasinmu na farko dangane da abin da ya shafi wannan littafi, kaɗan daga cikin tarihin malamin da kuma wannan ɗin gwagwarmayarsa ta ilimi da kuma littattafan da ya rubuta, wanda lokaci ya bamu dama muka shiga cikin muƙaddima da malam ya wallafa a littafin muka fara karantawa. Lokaci ya cin mana muka yi kwanan daji ko. A yau insha Allah za mu tashi amma ba'adu ko, amma ba'adu. Fa yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: amma ba'adu. Wannan kalma ta amma ba'adu ta tabbata a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah idan ya gama khutbatul haja zai ci gaba da sauran abubuwa, yakan ce amma ba'adu. Akwai masu cewa wa ba'adu, akwai masu cewa wa ba'adu, amma amma ba'adu din shine abin da yafi wato inganta a cikin hadisi. Malai ce bayan wannan takaitaccen shimfiɗa da yayi, sai ce a anana Allahu wa iyyaka. A anana Allahu, Allah maɗaukakin sarki ya taimake ka, ya taimake mu, wa iyyaka, ya kuma taimake ka. Kaga malam sai ya fara da kansa, sannan kuma ya ishara ga wanda yake magana da shi ko wanda ya nemi ya rubuta wannan littafi na risala. Wannan kuma ba bakon abu bane. Ko addu'a idan za ka yi, ka fara yi wa kanka, sannan kuma ka shigo da muminai. Alƙur'ani ma ya tabbatar da wannan. Allah ta'ala na cewa faghfir li zambika, ko kaga shidaba ne lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ka fara nema wa kanka gafara, walil mu'minina, sannan kuma ka shigo da muminai. Kaga ba san kai bane kenan. Haka Allah ta'ala yana cewa can cikin kissa Annabi Nuhu, rabbi gifirli wali walidayya. Kaga shi ma sai da ya fara da kansa, Allah ya masa gafara, sannan sai ya shigo kuma da iyayensa. Amma da kai da iyayenka, su wane ne suka fi a mizani? Kaga iyayenka ba za ka haɗa iyayenka da kai ba ko? Wane ne? A ina da shi, to shi kenan, bari. Ya san baki ne ko ya san fari? Ina muka zo ka karɓa. Haka nake ta fama da su, ga su nan. Kullum da asuba sai an fafata, ƙwallo ta shiga kwakwalensu. A wannan ai, wannan ziyara ya kawo ai. A ziyara ya kawo. Wannan yana da littafi a gida, ƙyale shi. A ba za a ba shi ba ai, duk mai shi na san masu shi ai. Allah haka ake so ai. Allah ta'ala ce rabbi gifirli wali walidayya. Annabi ne yake ya Allah ka gafarta mini ko wali walidayya, sannan kuma ka gafarta wa iyayena, wali man dakala mu'minan, da kuma wanda ya shiga, wali man dakala baiti mu'minan ko, da kuma wanda ya shiga gidana ko ya taro cikin iyalina a matsayinsa na mu'mini, ma'ana ya imani. Shine a anana Allahu, Allah ya taimake mu, wa iyyaka, da kuma kai. Wannan damiri na iyyaka Malamai suna maganganu akan salamiri na wane ne, na ɗaiɗaikun masu karatu ne ko kuwa a'a na wanda ya nema ne, ko wani mutum ne khasi da shi wato Malam Abu Zaid Alqirawani yake magana a kansa. Malamai sun yi ittifaqi akan cewa ko da wani ma zai shiga, to wanda ya fara nema wani ne da ake kiransa Sheku Maharazu ibn Khalaf al-Bakri. Suka ce yana da nasaba ma da Sayyidina Abubakar in ka bi silsilar wato tarihinsa. To ala ayyi halin dai, kai ma da kake saurare za ka iya shiga, shi ma kuma in dan shi aka yi, shi ma ta shafe shi. Ala ri'ayati wada'ihi, a bisa wato kiyaye wada'ihi, ajiye ajiyan Allah da ya ba mu. Wannan addamiru yarju ila Allah subhanahu wata'ala nan yi din wannan wada'ihi. Ala ri'ayati, ar-ri'aya bi ma'ana al-hifzu, kiyaye. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya taimake ka. Ala ri'ayati wada'ihi, a bisa kiyaye ajiyar Allah da ya baka a matsayinka na ɗan adam. Wace irin ajiya Allah ta'ala ya baka? Wace irin ajiya Allah ta'ala ya baka? Waɗannan hawasul khams ɗin da muke amfani da su, to ajiya ne Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su. In mun kiyaye su, mun yi abin da ya kamata da su, to za a buɗe mana gidaje na aljanna. Idan kuma mun yi saɓanin akasi haka, to kuma za a buɗe wa mutum ƙofofin wuta, Allah ya kare. Su ne akwai daga cikinsu wani malami ya waƙe ce: lisanun wa rijlun summa sam'u wa nazirun wa baɗinun wa farjun summa sabi'a hal alyadu. Ya ce na farko akwai lisanu, mun sha magana akan harshe ko? Ya kamata mutum ya kiyaye harshensa wajen ya san me zai faɗa, me zai fito daga bakinsa, ba alfasha ba, ba munanan zance ba, makamancin wannan. Wa rijlun, hakan nan ma ƙafafuwanka su san ina za su je, wajen karatu ne, wajen wa'azi ne, wajen sallah ne masallaci, wajen muhadara ne, to duk dai ka san ina za ka je, neman halaliya ne duka. Amma kai ne ɗaukan ƙafa stadium, kai ne ɗaukan ƙafa wajen garaya, wajen DJ, to duk irin wannan mutum ya san za a tambaye shi akan me ƙafarsa ta aiwatar. Sun masam'u, sannan ji. Malaka shi ma ji ajiya ne ta Allah subhanahu wata'ala a gare ka. Saboda haka ka iya matuƙar ƙoƙarin ka ga cewa baka jin abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba, sai dai kawai ba yadda za a idan larura ta shigo, ba yadda ka iya. Wa nazirun, hakan nan kuma idanka shi ma ka kiyaye me ya kamata ka kalla da shi, fina-finai na banza ko a littattafai ya kamata ka dinga kallo, ko a malamai ya kamata, abubuwa ne na alkhairi su ya kamata ka dinga ne ka dinga yi da wato ganinka. Wa batnun, hakan nan cikin kama ya kamata ka san me zaka dinga zuba masa, a halalun aw min al haram. A'a, kana ciyar da kanka da halal, kana iya ƙoƙarin ka, ko a'a ko da yaushe kana ta'ammali da haramun ne. To wannan mutum ya sani dai zai yi bayani ranar gobe alkiyama. Sannan al'aurarka, wallazina hum li furujihim hafizuna, mutum ya kiyaye al'aurarsa shi ma ba tare da yana zuwa yana ta zubar da wato 'ya'yansa a can waje ba. Sun masabi'iha, ma ya ce sannan na bakwai shine ne alyadu, mutum ya san me zai dinga taɓawa da hannayensa. Waɗannan su ne ajiye-ajiyen Allah da Allah ta'ala ya ba mu ajiya, ya kamata mu kiyaye wa Allah ajiyarsa. Ina fatan mun gane, shine ri'ayatu wada'ihi. Sannan wa hifzi, da lafazin alhifzu da lafazin al-ri'aya duk abu ma'anar su ɗaya a larabci. Wa hifzu ma auda'ana min shari'ati, sannan kuma mu kiyaye abin da Allah ta'ala ya ba mu ajiyarsa na kuma shari'arsa. Shine wanda muke karanta ko ayatul lahi alqur'aniyya. Eh, dama ayatul lahi alkauniyya ne da kuma ayatul lahi alqur'aniyya ko ash-shar'iyya. Gashi muna karanta shari'o'in Allah subhanahu wata'ala. To abin da muka karanta ya kasance muna kwatantawa gwargwadon iyawanmu, shine ajiyar da Allah ya ba mu na shari'arsa. Fa innaka sa'altani, kaga lamiri ya koma ga wancan bawan Allah, ya ce fa innaka, kai din, sa'altani, ka tambaye ni, an aktuba laka, cewa in rubuta maka, jumlatan muqtasara, wani tarin jumloli, muqtasaratan, waɗanda suke ababen takaitawa, min wajibi umurin diyanati, na daga wajiban abubuwan da suke na addini, abubuwan da addini yake buƙata bawa ya san su.
Na daga al'amuran addini, ka roƙe ni a matsayina na malami ko wanda na ɗara ka sani, eh, ba da ruwa ba. To, alhamdulillah. Akwai da Allah ‘yan takalma da kasu jiƙe, wasu na nan za ka gansu duk da faci a jiki. Ha? Eh, su ne ko? Yawo, ɗan ɗora musu a to ba wani kuma wanda nashi zai iya riga ce na fi ku kuɗi ke na a wannan shi ma ai ziyara ya tashi ma na tsakani da Allah satin sa nawa bai je makaranta ba? Eh, kai din fa. To ka kuɗin fa, ka kuɗin da yanzu ma muke magana amana Allah fa. Eh, saura guda nawa? A to kai ya riga ka wannan. Akwai wanda na ajiye wallahi. Akwai wani bawan Allah za ku ban gan shi ba dai, amma ya ga zai shigo. Fa innaka sa'altani an aktuba laka jumlatan muqtasara, in rubuta maka wata jumla wacce take takaitacciya, min wajibi umuri diyana, na daga wajibcin al'amura na addini, abubuwan da suke wajibi akan bayi wanda Allah ta'ala ya kallafa musu. To lallai ina da buƙata a rubuta mana su, mimma tantiqu bihil alsina, na daga abin da harasa suke furtawa. Duk abin da ya kamata a ce harshe ya furta shi wanda ya shafi addini, to muna da buƙata. Wa ta'taqiduhul qulubu, sannan kuma zukata su ƙudirce waɗannan abubuwa. Wa ta'amaluhul jawarihu, sannan kuma gabbai su yi aiki da waɗannan abubuwa. Wannan dama shine imanin ko? Mimma tantiqu bihi alsina shine ne la ilaha illallah wa ma tadammanaha wa ta'taqiduhu alqulubu ko, sannan zukata ta yi ne ta gaskata. Sannan wa ta'amaluhu aljawarihu, gabbai kuma su aikata a aikace, ko ba shi ba ne? Waɗannan abubuwa su ne suka dunkule suka ba da ma'anar imani. Wa ma yattasilu bil wajibi, da abin da yake saduwa zuwa wajibi, min zalika, na daga wancananka, min sunani, na daga sunnoni, min mu'akkadiha, sunnonin da suke wato masu ƙarfi, wa nawafiliha, da waɗanda suke kuma nafil sunnoni ne hakan nan, wa raga'ibiha, da kuma waɗanda suke ababe ne na kwaɗaitarwa. Duk ina so ka tattara mun su a cikin wannan littafi muqtasaratan ala wajhil iktisar, ma'ana a taƙaita mana, kada a tsawaita mana, dan ya zamto littafi ne mai daɗin karatu a wajen ɗalibai. To kun ga malam anan, wa ma yattasilu bil wajibi ko min zalika min as-sunani, na daga sunnoni, min mu'akkadiha, sunnonin waɗanda suke suna da ƙarfi, wa nawafiliha, da kuma wato nafilfilin su waɗanda ba su kai mu'akkada ba kenan, wa raga'ibiha, da kuma waɗanda suke ababen kwaɗayi ne a ciki, wa shay'in min al'adabi minha, da kuma wato wani abu wanda yake na ladubba ne, ladduban rayuwa. Duk muna so ka tattara mana a cikin wannan littafi da muke da buƙatar ka rubuta mana. Sannan kuma wa jumalin, da wasu jumloli, min usulil fiqh, waɗanda suke sun shafi usulu na alfiqh, asalin wato fiqh daga ina ya samo asali. Amma fa dukkanin wannan idan wa fununihi ko da kuma wato ɓangarorin usulul fiqh ala mazhabil Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala. Amma wannan duk ina so ka rubuta min su ne a bisa mazhabar Imam bin Malik rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa da rahama. To abin da wannan bawan Allah ya nema kenan, wannan bawan Allah ya rubuta masa. Idan muka koma baya, ya ce mana abu ba a kan kowace mazhaba ba ko ala mazhabu Imamu Malikin. To yanzu mu tambayi kanmu, ya ce kuma yana da buƙatar a wallafa masa wato asalin fiqhu na daga usulul fiqh. Dukkan mu nan bana ji akwai wanda yake karatun usulul fiqh a nan. Malama wani Wani littafi yake karanta na usuli? A anta allazi ashara ilayhi, ai kai ne ka nuna shi. Saboda haka fala as'alu ahadan illa anta. Eh, a to shi kenan, baka sani ba dai kawai. To kaga yanzu wai ƙarya yayi ko ƙage yi? Eh jama'a, mun san dai alkazibu ƙarya ko? Mun san kuma albuhutan ƙage, ƙire. Wanne kai daga cikin nan? To a wannan gaba tana da buƙatar mu dan warware ta kaɗan kafin mu gaba do Allah. In aka ce usulul fiqh ko asalin shi kanshi fiqh da muke karantawa, wato ba a kowane fanni kake iya gane abin da ake kira al'amru wan nahyu ba. Ko da kana fahimtar sa a Qur'ani, sai ka koma wajen malaman usuli. Wannan hani ne, wannan kuma umarni ne. Domin wani hanin, wani umarnin bai fito ƙarara ba, wani hanin ma bai fito ƙarara ba, sai ta hanyar malamai ake fahimtar wannan nassi ɗin. Akwai abin da ake kira amun ko khasun. Wani hukuncin zai zo gamamme ne shi, sai kuma a samu wani hukuncin kuma khasi wanda aka keɓe shi daga cikin wancan gamamman. Muna ganewa? To wannan da ana samun su ne a wajen malaman usulul fiqh. Akwai hukuncin da zai zo mutlaq, a sake, a saken hukuncin zai zo, kowa da kowa ya shigo, amma malaman usulu sai a ware maka cewa akwai al-muqayyad waɗanda ba sa cikin wancan hukunci. A yanzu mu ɗauko azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi ko in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wannan kowane mazinaci ne kowace mazinaci ya shiga ciki. Kaga ita wannan aya mutlaq ce, amun ce, a sake ta zo, ba me ba ya suna shi, mazinaci namiji da mazinaci mace, fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jalda, ku wa kowanne ɗaya daga cikin su bulala 100. Ko ake yi bulala idan yayi zina? Kun ga wannan ya shafi matasa ne waɗanda ba su da aure, ko budurwa wacce ba ta da aure. Kaga an cire ta daga cikin wannan umumin ayat da Allah ta'ala ya faɗa. Ina fata an gane. Da Allah ya ce wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahunna. Ko kaga da Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kaga da aka zo magana saki sai aka kawo umumi ga baki ɗaya, cewa jini uku za ta yi ko kuma ne wato tsarki guda uku ko? To kowace ce daga cikin mace idan aka sake ta take da wannan hukuncin? Kaga wancan hukunci menene? Mutlaq ne ko? Amma sai ne wata aya kuma ya tayo ta yi taqyidin sa, shine wa ulatul ahmali, su an cire su daga cikin wancan aya. Ina fatan mun gane wannan. Akwai mafhumul mukhalafa, za a iya faɗan nassi inda nassin yayi daban, kai kuma inda kai daban. Sai ka je don malaman usulu za su seta ka su nuna maka cewa ga fa abin da wannan aya take nufi ko ga abin da wannan nassi na hadisi yake nufi. Mun fahimta. Waɗannan da ya ce mana wa fununihi da fannoninsa ala mazhab Imamu Malik. Idan muka dawo maganar mazhaba, mu yi abin filla filla don mu gane shi. Shin waɗannan mazhabobi guda huɗu daidai suke da irin wato waɗancan ƙungiyoyi na Asha'ira da Khawarij, irin waɗancan alkharij min an millatul Islam? Ba daidai suke ba. Waɗancan ƙungiyoyi ne, firak ne wanda nake mazmuma, ababen zargi. Amma abin da ake kira da mazhaba shine ma zahaba ilaihi fulanun, ko a ce manhaju fulanun. Ma'ana ayoyi ne da hadisai, idan malami ya sa su a gaba, hanyoyin da yake bi yana istinbaɗin hukunce-hukunce. Shine na Maliku ya sha bamban da na Abu Hanifa, na Abu Hanifa ya sha bamban da na Ahmad bin Hanbal. Dukkanin su waɗannan malaman da kuke ji a a'immatul mazahibul arba'a ɗin nan, dukkanin su ba malamai ne gangaren wajen Qur'ani, gangaren wajen hadisi. Amma sai suke fitar mana da hukunce-hukuncen don mu samu sauƙin Yin amfani da su. Za ka ga ya kawo maka, ya dire maka hadisi ɗan gurangon, bai kawo maka isnadi ba. Wai ba sai ka je kana ta neman isnadi, qala fulanan haddathana wala da a'a, al maqsud wannan zai ce maka qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kai sai kawo maka ne, sai kawo maka isnadin kai, a sai kawo maka matanin kawai. To saboda haka mazhaba da yake magana a nan mazhaba ce ta Imamu Maliku, ta yadda Imamu Malik yake istinbadin hukunce hukuncensa. Shi yasa yanzu da ya ce mana mina sunani, sai ce min mu'akkadiha. Wata sunna ce ba mu'akkadiha ba? Eh, to kun ga shi abin da ya amfani da shi a nan, kaga wanda da karanta tarihinsa ba ko muqaddimar littattafansa da yayi, yana da wani littafi da ake sa Kitabul Jami, ni shi ma na wannan malamin ne. To amma kaga da ya zo shi abin da shi Maliku ya ɗauka a wajensa sunna mu'akkada shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yi a raye har ya koma ga Allah bai daina ba. Shine shi sunna mu'akkada a wajensa, haka ya fahimci nassin. Ɗauko min sallar idi, mecece? A mazhabin Imam Malik sunna ce, amma a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal wajibi ce. Duk ba daga nasi suka samu ba. To shine hanyoyin da suke bi suke fitar da ne wato istinbadin hukunce hukunce. A ko yanzu a imo imo a nan manhaji na rayuwa, ma'ana zan ce syllabus kenan, syllabus ina na rayuwa da nake son tsara kaina ba daidai yake da naka ba. Eh, amma dukkanin majali da kai ina nake fata mu shiga? Yanzu zan je Sabon Gari, sai ni na fita ƙarƙashin gada ta ƙofar ruwa ko na miƙe titi samɓan na je rawon ɗin Baban Gwari, kai kuma sai ka bi ta Gwammaja. Dukkanin ina za mu je? Kuma duk daga wannan nan ɗin muka fita. Shi yasa ya ce ala mazhabu Imamu Malikin, a bisa mazhaba ta Imamu Maliku yadda yake bi yake fitar da hukunce hukuncensa min khilalil qur'aniyya da kuma as-sunna annabawiyya. Dukkanin malaman nan guda huɗu sun yi ittifaqi a usulud dini. A daga cikin akwai wanda ya ce maka rukunan musulunci guda shida ne? Babu. Akwai mai cewa ai sallah guda shida? Babu. Wannan ijtihadi baya shiga. Wannan asali ne na addinin, dukkanin su kansu a haɗe yake a nan. Amma akwai mas'aloli da ya halatta malamai su saba. To sai ka ga wancan shi hanyar da zai biya fahimci hukuncin daban, shi abin da wannan yake gani shi ma daban, abin da wancan yake gani shi ma daban. Wannan ba shi ake kira mazhaba. Saboda haka ɗaliban da suka zo a bayansu su ma suka tashi fitar da hukunce-hukunce, sai su dangana abin ala mazhabu Malikin, ko yadda za su bi tafarkin yadda Imamu Maliku yake istinbadin hukunce-hukunce a cikin ne, a cikin wato hukunce-hukuncensa, aya ko hadisi. Kai in taƙaice mana waɗannan gaggagaggan malaman namu da muke gani, wani lokacin dole sai ka ɗan fara zuwa mazhaba. Duk yadda ka zo ka riƙe, hatta Ibnu Taymiyya ba shi ba ne gaggara ake gani, to shi ma ba Shafi'i ne, a ba Hanbale ne, afwan, ba Hanbale ne shi kanshi Ibnu Taymiyya. Ibnu Abdul Barri menene mazhabarsa? Malikiya. Imamun Nawawi, Imamul Qurtubi, shi ma Shafi'i ne. Kaga dukkanin su ai jigajigai ne, manhaji ne a babin ilimi. Amma kuma kaga sai dole wani abin sai sun yaran hannu, eh, sannan za a samu zaman lafiya. Ina fatan mun gane. To kamar mu ne yanzu in Malikiya ta mana kunci, sai mu lallaba Hanbaliya ko Shafi'iyya, eh, sai a je a ɗan ɗauko, sai a aro ko sai a dawo. To shi ba a kowace mazhaba yake so a yi mai wannan littafi ba, sai a mazhabar wa? Imamu Shafi'i, a Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ko. Kuma in ka bi duk mazhabobin nan, mazhaban Maliku ta fi kowace sauƙi, domin shi kun san da me ya kafa mazhabarsa? Shi da amalu ahlul Madina. Wai Imam Maliku sahabi ne? Tabi'i ne? Eh, tabi'i ne? Tabi'i tabi'i ne.
Atba'u tabi'ina ne ko? Kun ga Imam Malik ba sahabi ba ne, bai ga manzon Allah ba, bai kuma zauna da waɗanda suka ga manzon Allah ba, amma ya zauna da waɗanda suka gane sahabbai. Da haka shi duk neman ilimin sa, Imam Malik bai fita ya je ko ina ba, a Madina yayin shi. Malaman sa kaga suna garin Madina, sai ya riƙi wannan abin a matsayin manhajinsa, saboda waɗanda ya zauna da su ƴaƴan sahabbai, ƴaƴan tabi'ai ne ko? Su kuma iyayensu sun ga almajiran sahabbai ne. Sai yake ganin duk abin da aka ce gashi ana yi a Madina, shi gwara ya riƙe shi a matsayin manhajinsa. Shi yasa ce shi a wajen kwanon awo ba zai ɗau mudun Iraki ba, saboda haka ga mudun da manzo Allah ya amfani da shi, sahabbai suka yi, almajiransu suka yi, ga ni ma sahanni na zo na riƙe su. Mun gane ai. To akwai littafin sa Mazhabu Ahlul Madina. Shi yasa za ku ga lokacin ko hadisi ya inganta, Imamu Maliku in dai aiki bai gudana akan wannan hadisin ba a Madina, baya aiki shi. Shi haka manhajin sa yake, ba wai dan bai san shi ba.
Yakan kawo a kuma wanda yakan kawo hadisi, amma ya ce ga abin da na sa na ɗan Madina suna yi.
To alhamdulillah.
Da zai kawo hadisi a matsayin ya
To wannan shine abin da ya nema daga wajen wato wannan malami nashi, wa ɗariƙatihi, da kuma tafarki nasa ko ma'ana sahala, tare da sauwaƙe sabila ma ashkala min zalika, wato tafarkin abin da ya rikita na daga hukunce-hukunce. Ma'ana zai kawo maka ne ya sauwaƙe maka hanyoyin ta yadda za ka fahimci karatun cikin sauƙi. Min tafsirin rasikina, daga wato fassarar ar-rasikhina, su ne tabbatattu cikin ilimi ko? Wa rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina ko? Wa bayanin mutafaqihina, da kuma bayanin malaman da suke ƙoƙarin fahimtar fiqh. To akan haka zai gina wannan littafi nasa, ba dan komai ba sai ya kawo lami da ake kira a babin nahu lamu ta'alili. Yace limaza gibta fihi, saboda abin da ka kwaɗaitu kai maharaji kenan, abin da ka kwaɗaitu ko kai ɗalibin karatu, abin da ka kwaɗaitu fihi a cikinsa, min ta'alimi zalika lil wildani, dan koyar da hakan ga yara 'yan ƙananu. Kun ji ashe risala ma ta yara 'yan ƙananu ce. Da mu da je manyan mu muna karanta ta. Saboda shi wancan malami ne na islamiyya, yana karantar da yara, sai ya ga to bari ya zo wajen manyan malamai a tace masa wasu hukunce hukunce da zai yi ne. Ya yanzu maka ɗauko littafin Usulul Salasa, ba sauwaƙe mana shi aka yi ba, gashi nan yara duk sun haddace shi wasu. To kaga ai daga kutub ummahatul kutub aka ɗauko shi, manya manyan littattafai, malam ya mana talkisin sa, ya zo gashi nan yara suna ta waƙe shi, ana ta haddacewa. Bi mata arifu rabbaka. Kaga aqida, a koya wa yaro aqida tun yana ƙaramin ƙaramin sa, amma mas'aloli waɗanda suke al-muktalafu alaiha, ba ruwan yaro da wannan. Shi yasa zaka ji yaro an ce dan shekara 10 ya haddace alqur'ani, dan shekara 12 ya haddace alqur'ani. A'a, hadda ba ta cutar da kwakwalwar yaro, kai ta tusa masa yana haddacewa, amma bai fa san me yake yi ba, kawai haddace yanzu take shiga. To magana wai malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, ba ruwanka da wannan a wajen yaro. Kar ka sa mai rudani tun yanzu, ka bar shi dai ya haddace abin da zai haddace. Wannan idan ya girma, falamma kabura, lokacin da ya girma kuma sai ya zaɓi ina ya kamata, Izala ya kamata ya shiga, Tijjaniya zai yi, Kadiriya zai yi, wannan kuma ina fata an gane wannan. To saboda haka, kama tu'allimuhum huruful Qur'an, kamar yadda kake karanta musu wato harafai na Alqur'ani. Kaga malam ya nuna nan ana laƙana wa yara ne harafai na Alqur'ani domin haddacewa ko? To har manyan ma wani lokacin ana yi musu ai, domin hadisai sun tabbata daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yu'allimuna at-tashahhud ko kama yu'allimuna huruful Qur'ani. Ai ya zo a hadisi. Kaga su ma manyan idan suna da buƙatuwa, su ma a yi musu karatun daki daki, harafi bayan harafi, idan da buƙatun haka, kaga su ma sai a yi musu. Kaga ba yaro kawai ake koyawa a karatu daki daki ba. Ina fatan mun fahimci wannan shi ma. Sai malam ya ce liyasbiqa, Dan hakan ya rigaye, ila qulubihim, zuwa zukatansu, min fahmi dinillahi, na daga fahimta addinin Allah. Yayin da aka koya wa yaro waɗannan abubuwa na addini ya riƙe su, to ana so wannan ɗin ya zamto shine farkon abin da ƙwaƙwalwarsa za ta washe da shi. An gane? Shine farkon abin da ƙwaƙwalwarsa za ta washe da waɗannan abubuwa na addini, ba da kiɗe-kiɗe ba, ba da raye-raye ba. Wallahi wani abin mamaki malam, akwai wasu yara da nake ganin sa duk wata ƙasida in dai ta fito, wallahi za ka ji yaran suna yin, an koya musu a makaranta. Na ce Allah sarki, ina ma alƙur'ani ake koya musu haka? Da irin wannan waƙe-waƙen na cikin fim, ko da ke da yanzu wasu da yawa sun daina, an koma labarin ƙannan kurege. Amma wallahi ƙasidu a bakin yaran nan zaka ji su kamar su suka rera su, amma da ka zaunar da su karatu sai ka ji ana wala ralin. Ka ji ana waihe, sai ka ji an ce wai za a yi saukar da la'ilu. Ni abin sai ban mamaki, ina laifin ma a ce za a yi saukar daura na arba'unan nawawiyya, ko za a yi saukar daura ta izu 10, ɗalibai sun haddace ta. Kowanne ɗin yana da wahala ne, wancan ya fi sauƙi. Alƙur'ani da kake ganin sa mabuɗi ne kowane irin abu fa, wallahi mabuɗi ne. Ko da yake akwai abu ne guda ɗaya, shi kanshi wanda zai koya maka ɗin ba lallai ne shi ma yana da gogewa a wancan abun ba. Za ka iya kasancewa haka.
Wani ya iya al'umma ga abun sai ya barin ka kai sai kuma ya kai ka wani kuma kai ta ganin addinin ka kawai.
Shi yasa wallahi Malam Muhammadu kuna da aiki a gaban ku sosai, saboda wallahi kaga gefe gefen ƙauyukan nan namu, waɗannan mutanen wallahi sun je suna ta mamayar matasa. Kaga da shi'a da wannan faida ɗin da kake gani, wallahi suna nan suna ta mamaya a ƙauyukan nan namu da yan ƙur'aniyyin. To kowa ba a san zuwa ƙauye ya ce birni, kowa shi a birni zai koyar, kowa shi a birni inda za a kawo mai ruwan sanyi a kawo mai lemu. In malamai suna so su sauke nasu nauyin, to su kuma masu kuɗi ba ba a da'awa sai da ne. Yanzu Allah ya saka waɗannan mutanen da alkhairi, da Baban Chinedu da wane ne? Eh, a soja ne ma ko? Wai ya yi taya ne? Ya ajiye musu aikin na san sai dai haka. Yadda suke kutsawa yanzu sun shiga ƙasar Kamaru ma yanzu. Da'awa kawai. In kana da kuɗinka ko wani ya ɗau nauyinka, ba laifi ba ne ka bar gidanka ka tafi ka je ka yi abubuwan da za ka yi, amma baka bar komai a gida ba, ina kai ina fita da awa? Ya ba zai yi ba, domin haƙƙin waɗannan da ka ajiye ya fi haƙƙin wancan da'awar da za ka yi. Wallahi kuwa. Domin ba za a tambaye ka ba dan me baka musulunta ba, amma ko za a tambaye ka dan me baka kawo tuwo gidanka ba. To Allah ya datar da mu, amma dai sai an yi abin da gaske, wallahi sai an yi abin da gaske. To dan malam ya ce liyasbiqa ila qulubihim, dan wato ya riga ya zuwa zukatansu, min fahmi dinillahi, fahimtar addinin Allah ya riga ya zuwa zukatansu, ko kafin dukkanin wani sharri ma ya biyo baya. Mun fahimta? Wa shara'ihi, da kuma shari'o'in Allah subhanahu wata'ala, yara su fahimci abin da suka fahimta sun suna ƙananu. Ma turja lahum barakatuhu, ma turja lahum barakatuhu, wanda ƙarshen al'amarin ake fatan albarkatuwar tasirin abin a wajen yaran. Wa tuhmadu lahum aqibatahu, ƙarshe kuma ƙarshe yaran su fahimci addini, su ma su zama masu da'awa. Kaga wa tuhmadu lahum, sai ya zanto an zo kuma ana gode musu. Ƙarshen al'amarin da yake nan.
Malam sai ce fa ajabtu ila zalika, tunda na ga kai ma ga kwaɗayanka dangane da al'amarin, fa ajabtu ila zalika, sai na amsa zuwa wannan abin nan buƙata taka, lima rajautu li nafsi, ni ma dai abin ne haɗu biyu, lima rajautu li nafsi, da abin da na kwaɗayi ga kaina, na fata ga kaina, walaka, da kuma kai da ka tambaye ni, min ne min thawabi man allama dinillahi aw da'a ilayhi, ko na daga ladan wanda ya karantar da addinin Allah, aw da'a ilayhi, ko yayi ne yayi kira zuwa addinin Allah. Me hadisi ya ce akan wannan? Na me hadisi ya faɗa? Wani irin lada aka tanadarwa wanda yayi koyar da ilimi ko wanda yayi kira zuwa addinin Allah? Allah ya ce man da'a ila al-huda, ko wanda kai suka mana a eh to ai duk shine dai, duk shine dai. Eh, kaga wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kun ga wannan aya ce a cikin Alqur'ani. Ga hadisi yana cewa duk mutumin da ya shiryar zuwa tafarki ko ya kiran wani zuwa addini, to lallai za a ba shi ladansa nashi, sannan kuma za a ba shi ladan wanda ya yi aiki da abin. Ba haka hadisi yake ba? To kaga shi kai da aka koyawa kai aiki da abin kana da lada, ko to shi ko bai yi aiki da abin ba, lada nawa za a ba shi? Yana da lada ko ba shi da lada? Wani irin lada za a ba shi? Shine na koya maka da yayi. To in kuma Allah ya masa muwafaka, shi ma kuma yayi aiki da abin, kaga falahu ajrani kenan, ko ba ka ba ne? Yana da lada guda biyu, ko ba da an lokacin yayi ba, yana da lada guda biyu, ko? To kun ga falalar koyar da addini kenan, falalar koyar da ilimi kenan. Wa'alam, ya kai mai karatu, kai sani, anna khairal qulubi, mafi alkhairar zukata, aw aha lil khairi, ita ce zukatan da suka tattaro alkhairi. Aw aha, ko daga ina, daga wani fili ne? Wa'a, shi sa ake cewa mazubi wi'a, jam'i ne na wa'ayi, ko ku tuna mun can ya zo a cikin Alqur'ani ai. Falamma jahaza, oh, nan ne ko? Falamma jahazahum bi jahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi anya kuwa summa azana mu'adhdhinu ayyatuha al-iru innakum lasariquna. Yawa, so inda Allah ya ce sun mastakhrajaha min wi'a'i akihi, ay mata'a akihi, mazabar ko ɗaurin kayan ɗan uwansa. Kaga ai bai fara da Annabi Yusufa ba, saboda ya san ba a nan ya sa ba. Yau eh a ai a kayan, okay, dan uwan Annabi Yusuf, afwan, dan uwan Annabi fara da kayan dan uwan ba, sai da ya kewayo su gabaki ɗaya, ya san ko ba a nan ya sa ba, sai da ƙarshe sai ya ɗauko mudin da ake nema a cikin kayan wato Binyaminu. Sun ma'adana mu'azzinu ayyatu hal iru innakum lasariquna. To wa'ayu aw aha lil khairi, zukatan da tafi kowace alkhairi.
Kaga malam ganin ma ya ce alƙalin nasu da a'a.
Eha, a na fito da suwa al-malik, suwa shine kwanan awo.
Kaga ya kira shi da suwa.
Eh, suwa, eh, kwanan awo ba. Wannan kuma wi'a shine kaya, jakarka da kake ajiye kayanka wi'a sunanta, an gane? Dan sundukinka da kake sa kayanka, ɗan lokaka, duk da wani mazubi dai ana kiran shi ne da ne wi'a'u, an fahimta ai. Wa arjal qulub, wato mafi ƙaunar zukata, lil khairi, da ake sa ran alkhairi zai shiga cikinta da wuri, shine zukatan da malan ya subiqi sharru ilaihi, zukatan da sharri bai riga ya gabaci alkhairin ba. Ya fi sauƙi ko? Amma in sharri ya riga ya shiga, sai dai muwafaka ta Allah ta'ala. Amma yara, shi yasa aka ce shaidar yara ma ana karɓar ta ne tun kafin su yi ne, tun kafin su yi ne. Eh, wane da wane sun yi faɗa, amma ba a riga an watse ba, tun kafin su watse. Domin suka watse, la'alla wanda ya shiga gida za a iya kitsa masa a gida, Ko da an tambaye ka ka ce kaza. Amma in suna nan ba su rabu ba, to za ka samu gaskiyar lamari, saboda su gaskiya ce a zuciyarsu tsagwaranta. Ko da faɗan uwansa ne ba shi da gaskiya, sai ya faɗa. Eh, a na yanzu akwai wayo, suna ɗan sun nuna son kai. To kaga wannan malam yana nuna maka cewa ana so yaro tun yana ɗan ƙarami a shiryar da shi, a nuna masa tafarki, a koya masa al'amura na addini waɗanda ya kamata ya taso a kansu, irin su aƙida ko irin su sallah, irin waɗannan abubuwa. Amma ka yaro ɗan ƙarami ka zo ka dinga masa maganar zakka, ko ka zo ka dinga masa maganar azumi, da yaya? Bai waje ba a kansa ba tukunna. Amma wancan aƙida ya taso da ita a zuciyarsa. Sallah a ja shi a nuna masa ya ake sallah, duk da bata zama wajibi a kansa ba, duk da hadisi ya tabbata ai. Mu umarce su suna ɗan shekara 7. Malam ma ya kawo mana hadisin a gaba, amma bai ce mana qala Rasulullahi ba. Kaga hadisin ya ɗauko kawai ya zube mana shi. Sai ka je ka nemo isnadin sa, ka je ka nemo marwacin hadisin, sai ka yi ne, sai kuma ka dora daga inda aka tsaya. Wa aula, kuma shi ne mabibicin ma uniya bihin nasu huna, abin da su annasu huna masu yin nasiha suke da buƙata, suka fi ba da kulawa a kai. Zukatan da sharri bai riga ya shiga wato cikinsu ba. Wa ragiba fi ajrihi ragibuna, hakan nan ma ragibuna masu buƙatar kwaɗayin lada, su ma wa ragiba suna da kwaɗayi akan irin waɗannan zukata ɗin dangane da ladan da za su samu. Menene abin da suke kwaɗayi a kai? Isalul khairi, shine sadar da alkhairi ila qulubi auladil mu'minina, zuwa zukatan yaran muminai. Mun fahimta? Irin kuma waɗannan islamiyoyi da ake kai, malam, tabarakallah, masha Allah. Yanzu kaga islamiyyar Darul Hadis, kulliyar Darul Hadis ko ba dan ɗariƙar da babu a ciki, kwaran kwaɗa dubu kuwa. Kai ka san dai waɗannan iyayen da waɗannan yaran da suke zuwa makarantar kulliya, ba dukkanin iyayensu ba ne yan izala. Wani abun mamaki, ina jin na taɓa faɗa muku, a lokacin ana hawa mota daga nan kasuwa tafi yan kura, can ma in ka gama akwai inda ake lodi ko in gwagwa direct. Wallahi mun taho hanya, wani mutum yake faɗa, ni ba da ni suke yi ba, da abokinsa suke yi. Ya ce irin sun bata da uwan nan tasa ne, a da uwar yarinyar ba ta gidan, kuma uwar yarinyar ya aurar da ita. Ina jin ko uwar ce ta zuga ta ta kaso auren ta dawo gidan ubanta. Sai ya zaunar da yarinyar yake ce mata, wallahi wance wance kin gani cikakken ɗan Ƙadiriya ne, amma saboda ina so ki yi karatu, saboda ina so ki yi karatu ki fahimci addini, na ɗauke ki na kai ki makarantar 'yan izala. Wallahi da bakin sai ke faɗa wannan magana. Ya yadda kan za a koya mata addini, nan ko sai dai kiɗe kiɗe da waƙe waƙe. Wallahi ɗan Ƙadiriya da yake faɗa wannan, ni ga ne ba jiyau ba, muna cikin mota ɗaya. To kaga in ka kula abin da su ma suke la'akari da shi ke da ai akwai makarantun, amma sun san nan ai daga ƙala Allahu sai ƙala Rasulullahi, abin da za a faɗa kenan, ba magana kasida. Ko kuna kasida malam? Ni ma an ko ganga za a dinga ɗan shafawa. To wannan shine abin da ya kamata. Wato manzo Allah yana cewa mana khala walidan waladahu afdalu min adabin hasan. Uba bai taɓa yi wa ɗansa wata gwaggwaɓar kyauta ba irin ya koya masa ladabi kyakkyawa. Manzo Allah ne ya faɗi wannan hadisin. Duk wata kyauta da za ka yi wa ɗanka, ka ba shi gida ne, ka ba shi mota, ka ba shi, a'a, ka ɗora shi akan addini. Malam, ka ji mutum ya fara karatun boko tun daga farko har ya zama profesa, ana ɗaukar nauyinsa misali saboda gata, amma da za ka tambaye shi ina certificate ɗinsa na islamiyya da ya yi a garin su, babu. Ina shahadar ta islamiyya, babu. Mutum ya kashe maƙudan kuɗaɗe a boko ya biya wa ɗansa, amma a islamiyya a zuwa ci gwagwarmaya da shi kan kuɗin wata. Muna islamiyya nan kankaran tsakiya, an kore wata yarinya ta karɓo kuɗin Laraba, ba wanda yake cewa ban bayar a makarantar Allah da Annabi ma sai a ta Yahuda, wai islamiyya yake Yahuda. Ka san makarantar Allah da Annabi? Ta allo.
Sai a ta Yahudawa zan ba. To me yasa kai ɗan? Saboda haka ƴan uwa, sai mun dage, sai mun ja ƴaƴanmu a jiki, mun koya musu addini. Zaka shi sa zaka ji manya manyan malamai, sai ka ji wani an ce mahaifiyarsa ce ta koya masa Alƙur'ani ko? Wani malamin sai ka ji an ce ya fara karatu ne a gaban mahaifinsa, malaminsa shine mahaifinsa, shine malaminsa na farko, kafin ya girma su rabu da mahaifin, shi kuma ya bazu duniya neman ilimi. To mu dage mu wa ƴaƴanmu wannan gatan bakin gwargwaron iyawanmu. A ta kuma addu'a Allah ta'ala ya shirya mana da su. Mu ci gaba ko? Na? To, liyan saka fiha, don su tabbata akan wannan abin. Wa tanbihuhum ala ma'alim diyana ne? Wa tanbihuhum, kuma da faɗakuwar yaran, ala ma'alim diyana, akan wato ginshiƙai na musulunci, shine qawaidul Islam, wa hududu shari'atillahi, da kuma shari'o'in Allah subhanahu wataala, su tsaya inda aka umarce su, sannan kuma su hannu ga abin da aka hane su. Liyuradu alaiha wa ma alaihim, dan su yaran su dinga iya tantancewa wa ma alaihim, abin da yake kansu na wajibi, an ta'a taqidahu min addini, su kudure a zukatansu na daga addini, qulubuhum, zukatansu ta kudure wannan aqidojin na addini, wato shine an ta'a taqidahu qulubuhum min addini, an gane? Sai zukatansu su kasance wato sun kudure wannan abin al'amura na addini. Wa ta'malu bihi jawarihuhum, hakan nan gaban su kuma ta yi aiki da wannan abubuwa. Fa innahu, yadda al'amarin yake, ruwiya. To ga wata gaba nan ma, ruwiya me matsayin ruwiya a ilimin mustalah hadis? An rawaito, mabni lil majhul ko? Da bin al ya ce ruwiya anna ta'lim as-sigar li kitabillahi yudfi'u ghadab Allah. Yace an rawaito anna ta'lim as-sigari, koyar da yara ƙananu, li kitabillahi, ga littafin Allah, yudfi'u ghadab Allah, yana bishe fushin Ubangiji. Wannan magana ce mai kyau, amma bai tabbata ruwayatan ba. Magana ce ta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. An gane ko? Kada ka je ka ce manzan Allah ya ce. In Allah ya ba malam mai hadisi lafiya, an dawo karatu, za ku je ma'anar ruwiya a wajensa ko? Ni ba hadisi nake ba, ni babin fiqh nake yi. To kun ga wannan magana ce ta Ali bin Abi Talib. Wa anna ta'lima shay'i fi sigari kan naqashi fil hajari. Wannan kamar sun kawo wannan magana a Majmu'ul Bahrain ko? To kaga wannan ita ma isnadin ta bai inganta ba. To amma ma'anar abin abu ne wanda yake kyakkyawa. Na haka Imamu Tabari ma ya samo asar a cikin Mu'jamul Kabir nashi ya kawo, amma dai isnadi sahihi bai inganta ba wannan. Amma ma'anar abin da abin ya kunsa ya yi daidai, shine wa anna ta'lima shay'i fi sadari, ka koyi abu kana ɗan ƙaramin ka, sai suka ce kan naqashi fil hajari, kamar ka zo ka samu dutse ne kai zane akan dutsen. An gane abin da yake nufi? Shi ne wasu ke cewa wai ilimi in ka girma baya yiwuwa ko? A sai dan baka sa kanka ba. Wallahi dan baka sa kanka ba. Eh, ai ma'ana can in ka asalin da wannan magana da suka kaka cikin Majmu'ul Bahraini, cewa suka yi a hifzul gulamus sagiri kan naqashi fil hajari, kiyayewa yaro dan ƙarami kamar zane ne akan dutse. Wa hifzul kabiri, kiyayewar yaro ba'da a babba ba'da ma ya kubura ko bayan ya girma, sai suka ce kal kitabati ala ma'i, kamar rubutu da akan ruwa, dan Allah zai zauna? Kuma hakan tana faruwa. To amma da in ka sa kanka gaskiya abin a zuciya ne.
Wani lokacin za ka sa, amma yanayin rayuwa.
Eh. Wani yaro da gani a yalla an haifo ki, sai yake tambaya irin mahaɗa AI ɗin nan. Ana haifo shi aka ɗora wa, sai ya ce, "Mama, wannan a wata ƙasa aka haifo ni?" Ya ce a Najeriya. Ya ce, "Dan Allah ba zan zauna ba, a mai da ni ciki, dan Allah ba zan zauna a ƙasar nan ba."
Ƙasar da Tinubu yake shugabantar ta ba zan zauna ba. Kai rashi na komawa ciki da yaya har ya zo kenan. Sai dai ya haƙuri. To wallahi manya ma ya yanzu ba gashi duk ga yayyan mu nan suna zaune, kuma ga iyayen mu nan ma suna cin karatu.
Kamar karatun ma za ka yana yiwa da duk.
Eh, yau shi ne.
Ko wata da su za ka ke karatu suka zo daga karatu sun ka koyi aya
Idan Allah.
10 da hakan kuma tana advanci ta karɓi aya 2 ta karatu na.
To ni ma a nan Asabar da Lahadi ina da iyaye ne wanda har tattaɓa kunna magare su, amma an ka biya karatun Alƙur'ani ka ce su biya maka malam, sai ka ji tabaraka la duk san waɗannan ƙananan matan ma da kawai kawai sai na ɗauki kuɗin wata.
Sai kana karatu da su za a gane cewa abin yana
To ba dai dage yan uwa mu tarbiyyantar da kanmu da 'ya'yan mu akan wannan, an gane ko? Wa qad masaltu laka, malam ya ce in fa lokaci ya ga mun dan ni tafiya zan ta yi, kan mu shiga haƙƙin wasu. Wa qad masaltu laka min zalika, to ma'ana malam ya ce ai wa qad bayyantu, wannan abin da ka nema din lalle na fitan maka da shi, min zalika ni daga abin da ka nema, ma yantafi'una insha Allah bi hifzihi, da abin da in suka haddace shi insha Allah yantafi'una za su yi, za su amfani da shi ko, wa yashrafuna bi ilmihi, kuma za su ɗaukaka, wa yashrafuna bi ilmihi, za su ɗaukaka kuma da sanin wannan abin, wa yas'aduna bi i'tiqadihi, za kuma su azurta da ƙudure wannan abin, wal amalu bihi, da aiki da shi. Mal ilmu illa al amalu bihi ko ilimi ba shi da wani amfani in dai ba a aiki da shi. Wa qad jaa, haƙiƙa ya zo a cikin hadisi, an yi umaru bis salati, a umarci yara bis salati da ne da wato yin sallah li sab'i sinina. Kun wannan hadisi ne ingantacce sahihi da sinadi, kuma sanannen hadisi da duk mun san shi, mashuhuri ne ko? Li sab'i sinina, suna yan shekara 7, wa yudrabu alaiha li ashrin, hakan nan ma in suka shekara 10 ba sa yin sallah a iya dan tsawata musu ma a dan dake su. Sai malam ce wa yufarraqu bainahum fil madaji, yaron ka in ya kai shekara 10 to lalle a raba musu wajen kwana. Ba amma ana maganar mace da namiji ba ne, ana maganar maza zalla ma. Dama min babu aula ma a ce namiji da mace su rabu ko, amma wannan ana magana ne akan maza zalla, yara sun kai 10. Sai dai malamai sun yi bayani wani lokacin rayuwar akwai kunci, to ko ba dai ya ne a dai kiyaye. Ƙarshen dai hukuncin da malamai suka yanke a kai shine in ma ba yadda za ka yi ka raba su saboda kuncin waje, ba ka da inda za ka kai su, to lalle kowa ya sanya kayansa ya kwanta da shi. Inda dama a raba shimfiɗa, in ba dama a shimfiɗa dai za a kwanta, to a raba, a ma'ana kowa ya kwana da kayansa. Shine mafi ƙarshen sassaucin da malamai suka yi don kada su dinga taɓa junansu. Musulunci fa ya gama mana komai bayan Allah. Wallahi ba abin da musulunci bai tattauna a kansa ba. Kai akwai hukunce-hukuncen da musuluncin ya tanade su, jira ake su faru, har yanzu ba su faru ba. Wallahi suna nan. Ko ni na san guda uku, na karanta su kuma na riƙe su, jira muke abin ya faru mu yi magana a kai, amma musulunci ya gama magana a kansu. Ba za ka san irin waɗannan karatu ba ka ce gaban malamai malam. A kai bar wannan batu kaji. Wal amalu bihi wa qad ja'a, mun karanta nan ko? Wa yufariqu bainahum fil madaji, ana rabawa tsakanin su wajen me? Al madaji shine wajen kwanciya ko? Shimfiɗa kenan. Idan kuma kwanciya ce sai a ce madja'i, ya dan shingida. Kaga can aya tana cewa tatajafa junubuhum anil madaji, kaga wajen kwanciya kenan ko? A fa kadhalika yanbaghi, ai za mu iya ƙara sama insha Allah, ayi haƙuri ko mu gama wannan muqaddima. Fa kadhalika yanbaghi, hakan nan ma na fa kadhalika yanbaghi, hakan nan ya kamata an yu'allamu, a karantar da yara ma faradallahu ala al-ibadi, Abin da Allah ta'ala ya farlanta a bisa bayi, min qaulin, na daga zance, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wa amalun, da kuma aiki, qabla bulughihim, gabanin su balaga, gabanin shari'a ta hau kansu. Kun san yaro in yana ɗan ƙarami akwai jin daɗi, ba ruwansa, duk taɓargazar da yi. Amma fa da zarar an buɗe masa littafi, ayya, da ɗan shekara 70 da ɗan shekara 80 da shi da yake sabon shigowa yanzu, in suka yi aiki iri ɗaya na zunubi iri ɗaya za a rubuta musu. Shi ma yanzu ta shafe shi, sai yana taka tsantsan, ba kowace hauragiya da ya baro a baya kuma zai ci gaba da yi ba. Liyati alaihim albulugu, dan balaga ta zo wa yaran, wa qad tamakkana zalika min qulubihim, hakan ya riga ya tabbata a zukatansu, wa sakanat ilaihi anfusuhum, zukatansu kuma ta nutsu da ita. Yaro in ya saba sallah, sai kaga ko in ya balaga kaga babu wata matsala, dama ya riga ya saba. Sai dai yanzu kawai abin da zaka gaya masa shine ya fi ɗaukanta da muhimmanci fiye da da, domin yanzu ana rubuta masa. Da ko training ake masa, koya masa ake yi. Wannan shi ne kawai gyaran da za a yi masa. Amma da ma jikinsa, gabansa, zuciyarsa duk sai riga sun saba zuwa masallaci, sun saba rako'i guda hudun nan da ruku'u da duk sun saba, ba shi da wata matsala. Wa an sabbi ma ya'maluna min dalika, sannan kuma zai samu ɗebe kewa da abin da gabansa suka riga suka saba da shi, ba zai samu damuwa sosai ba, ba zai samu damuwa sosai ba. Wa qad farada Allah subhanahu wa ta'ala ala alqalbi, Allah ta'ala ya riga ya farlanta wa zuciya amalan min al-i'tiqadat, wato aiki da ƙudure-ƙudure na imani. Wa alal jawarihi zahirati amalan min ad-da'ati, gabbai kuma shine karatun mu na farko ko, gabbai kuma an sanya musu da'a na daga ayyuka. Shine muka kawo nan can a gaɓoɓi guda bakwai din ko, da Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wa sa'ufassilu laka, malam dai ya gama wannan shimfiɗa sai ce wa sa'ufassilu laka ma sharattu laka zikrahu. To da sannu zan warware mana, zan maka filla filla abin nan da na sharɗanta maka a baya, na ambata maka, da sannu zan zo in maka shi babi babi. Mun fahimta? Zai duk abin da malam ya gaya mana a baya zai mana babin kaza, babin kaza, babin kaza, babin kaza, li yaqruba, dan ya kusanto mana, min fahimin muta'allimihi, wato masu neman sani din, ya kasance malam ya matso musu da hukunce hukuncen kusa, insha Allahu ta'ala, in Allah ta'ala ya so. Kaga da ya gama sai ce inda wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Can cikin suratul Kahfi ko? To kaga insha Allah, malam ya ce in Allah ya so, wa iyyahu nastakiru, ga Allah subhanahu wa ta'ala ne muke wato bashi zaɓi, wa bihi nasta'inu, gare shi ne muke neman agaji, wala haula wala quwwa, babu wato haula wayo, wala quwwa ko wani ƙarfi da muke da shi da sai mun yi addini ta ƙarfin tsiya, a'a, illa billahi al-aliyyil azim. An gane ai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. To malam ya gama mana shimfiɗa ta wannan littafi. Shi yasa an kana so ka fahimci manhajin malami, ko da littafi, shawara ce ga ɗaliban ilimi, ko da ka sai littafi na wani malami kana so kafin ka fara shi, to lallai ya kamata ka karanta muƙaddimar littafin, alal aƙalla za ka fahimci ina malamin ya dusa. An gane ko? Amma da yawa matasan mu ba sa son karanta muƙaddima. Sannan kaga akan muƙaddima mun yi ne karatu biyu. Kaga shi kawai a fara masa babu matan duk bihi alsinatu waye waye waye, kawai shi haka yake so. Ina fatan insha Allah abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, ka haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana, ya mayar mana da shi lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.